Mu ko nan wasa aka yi da sallah, sai balle in ana ƙwallo da masu bugawa da masu kallo. Oh, in wajen masu wasanni na irin masu wannan abin nan wasa ta ake ta yan bulbul wadda ake jewa, da masu yin lido, da masu yin kati karta, masu yin abin nan da kokowa, yan kwasko suna kashe ma yan kwas, ya ana yi waɗanda duk ba a sallah. Samaru addani sharhi na risala ko wa waqtu salatil atamati, lokacin sallar isha'i ita ce atama, domin atama kalima ta ainun da ta'un da mimun tana nufin az-zulmatu. In an ce at-ta'til, kamar ka kawo abu akwai khumud cikin shi, ma'ana akwai duhu duhu. Wa hiya salatul isha'i, gashi ya fassara ita ce salatul isha, kuma ana kiranta isha'ul akhirah. An gane ko? Isha'ul ula ita ce magriba. Kalima ta al-isha'u asalinta isha'u ne da wawu, daga asha ya'shu, ya samu dundumi, baya gani da kyau. An gane ko? Shi yasa ake cewa khabta ashwa, na kuma da ba ta gani da kyau. Muna ganewa ko? Wa man ya'shu an dhikri rahmani, kaga sai a ce wanda ya kau da kai, asalin shi wanda kamar abu ne wanda asalin shi baka gani shi. To al-isha'u lokacin da duhu, an gane ko, ya sako, sai ana kiranta salatul isha'i, sallar da dare ya shigo. To wawun da ta zo ƙarshe sai aka mai da ta mi alhamza. Amma an ka ce al'asha'u, abincin da ake ci lokacin sallar isha'i. Shi yasa al'asha'u daban, al'isha'u daban. Yawwa, isha'ani kenan da magriba da isha'i taglibi ne an kai. Wa hadha ismu, wannan suna ce aula biha, shi ya dacewa da ita, kina a ce masa salatul isha shine fi dacewa. Yace ghaibubatu shafaqi, intabe shi ghaibubatu shafaqi matsayin khabar yake. Waqtu salatil atamati ghaibubatu shafaqi, lokacin da shafaqi ya koyu. Fala uqsimu shafaq wal layli wama wasaq. Washafaqu, to menene ash-shafaqu? Al-humratu, jajaja, al-baqiyatu, jannan wanda yake yin saura ya wanzu, fil maghribi, a bayan sallan maghriba kenan lokacin da rana ta faɗi, min baqaya shu'a'i shamsi, yana daga sauran hasken rana. Bayan rana ta faɗi to akwai ɗan sauran haske da take bari. Shi yasa ƴan Qur'ani suka cewa sai dare yayi, su kusan cewa ba da rana ta faɗi daren ya shigo, wancan jajajajen alamar ta tahire ba ita din bace. Shu'a shine kana iya cewa haske. Fa idza lam yabqa fil maghribi sufratun, in ya zamanto maghrib nan ba sallan maghrib ake nufi ba, yammaci, ba a samu sufratun ba. In an ce sufra kamar shine wato haske ɗorowa ɗorowa, an gane ko? Ko masara masara, suna cewa ɗorowa, suna cewa masara. Wala humratun, kuma babu jajajaba, an gane ko? Malaman da suke sharha sai sun ce to asalin magana ya kamata a ce fa idza lam yaqa fil maghribi humratun wala sufra, saboda humra jannan sai ya bace ne sannan mi sannan ɗorowa ɗorowa yake zuwa, amma sai ce sufratun wala humra. Ba sa kuma fahimta ba. Humra ita take farawa, in ta kare ne ake samun sufra. Kenan ya kamata ya ce fa idza lam yabqa fil maghribi humratun wala sufra, sai ce sufratun wala humra. Sun ka ce atafa bil wawi, sun ka ce la yufidu tartib, walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, ay qiyaman ne wa sujada. Sun ka ce to faqad wajaba al waqt, kenan lokacin isha'i ya tabbata. An gane ko? Ma'ana da ja ya bace, ɗorowa ɗorowa ya bace, kenan lokacin mi Lokacin isha'i yayi, ko da salular ka ta ce Allahu akbar ko bata ce ba. Masu zakkuwa, a no no portable bai nuna ba. Zamanin sahabbai da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama portable akwai wanda ga nuna mutane lokacin sallah yayi? Da Allah ku dine mutane wannan abubuwa. Waɗannan na'urori suna taimaka muna ne don mu gane lokacin sallah, amma ba a dogaro gare su.
Na'am.
Allahumma amin. Yace wala yunzaru ila al-bayad fil maghrib, ko ba a kallo zuwa ga haske, an gane ko, fari kenan, fil maghribi a yamma, saboda kamar da suke ruwaitowa shi Imamu Abu Hanifa ya ce inna shafaq huwa al-bayad, ya ce abin da ake nufi da ash-shafaq shine haske wari, an gane ko? Sai an ka ce a'a, jani shi shafaqi jani, malamai abin da sun karin jayar ba fari ba ne, ba sai ko mun fahimta ba. Kenan haske ne na rana wanda an tare da ja, ba haske ne ba fari kalkalkal. Kenan wannan shi ne abin da shi Abu Hanifa kenan nan kamar raddi ne, ko mu ce kamar yana ishara ne zuwa ga an rajjaha maganar sauran malamai akan tami ta Abu Hanifa, tunda shi sace wala yunzaru ila al-bayad, an gane ko? Yace to fa zalika laha waqtun, to daga lokacin da shafaki ya koyu, sufura ta koyu, to fa zalika laha waqtun, lokacin sallar isha'i ne, ila sulusil layli, har zuwa ga sulusin dare. Sulusin dare mu ne an ga jinkirta sallah isha'i, musamman lokacin da aka muhabara ko wani karatu ta wuce ƙarfe 8:30 zuwa 9, sai a ce ka gani sun kawo wani sabon addini. A sulusun layli ko a ce lokacin ta ya wuce, har sulusun layli lokacin ta. Ina fata ana fahimtar. Har ƙarfe 10 a ran na dare ana iya yin sallar isha'i, lokacin ta ne. Ha? A 12 sulusun laili an kaci. Amma ya ce min man yuridu ta'khiraha, ga wanda yake son ya jinkirta ta, ko li shughlin, saboda wani aiki, ko eh nan da Bahaushe ce shagala, aw uzrin, ko wani uzuri wanda ya gitta. Wal mubadaratu biha aula, yin gaugawa ayita shi yafi, don mi? As-salatu ala waqtiha fi awwal waqtiha, kai sallah farkon lokacin ta yafi, baka san ko rayuwarka za ta yi tsawo ko ba za ta yi tsawo ba. Mu ko nan wasa akai da sallah, sai balle in ana ƙwallo da masu bugawa da masu kallo. Oh, in wajen masu wasanni na irin masu wannan abin nan wasa ta ake ta yan bulbul wadda ake jewa, da masu yin lido, da masu yin kati karta, masu yin abin nan da kokowa, yan kwasko suna kashe ma yan kwas. Ya ana yi waɗanda ba a sallah. A cikin tafsiri ba mun dan taɓo wannan bayani. Masu belot, balle in ta yi daɗi, ka san shedan bai taɓa kawo wa ciniki ba da kayan daɗi na duniya sai lokacin sallah yayi. Belot ba taɓa daɗi ba sai ana sallah. Da an yi kiran sallah sai a ce tsaya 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 tsaya, yanzu ana karewa, sai a ƙare sallah suna buga. Da masu yin dara, ka san shi mai dara kodagai magana ta yi, sai ka masu dara kodagai suna iya su fara tun ƙarfe 7 na safe har zuwa isha'i suna yi, ko yunwa ba su ji. Hai gardama, kuma duk abin da aka faɗa mai shi ne suka faɗi. Suna dara kodagai sai an ka turo dan shi an ka ce ta yi wajen babanka ka amso kuɗin kayan miya. Da ya zo ya ce baba an ce aka kuɗin kayan miya, sai ɗauki duki ya jiha ya ce baba an cika kuɗin kayan miya. Haka kama kuɗi. Da ƴan caca, shi ɗan caca har da sutura ta yana iya cacewa ya ci mata ta kawo wani komple ya cire mu, ya canza sutura ya ba wanda ya ba da wanda ya cace yanzu, wanda aka jiki ne ya cace sai an kawo mai wani daga jiki. Caca da masu belot. A gani zan can su yi sallah farkon lokaci bai kuta su ba, wani sallan ba ruwan su ita, wai wanda ga yin sallan na maha wani zai bari yanzu tun lokacin da an ka fara da sahe bai yi azhar ba, bai yi la'asar ba, bai magriba bai isha'i ba, yanzu an kare belot ko an kare wasan, to sai ya tafi gida ya yi alwala ya yi sallar. Kuma sallah ko wace azhur minti 1 ko 1 da rabi, la'asar minti 1 da rabi, kaji uku kenan, magriba minti 1, isha'i minti 1 ko 1 da rabi, duk sallolin gaba ɗaya cikin minti 8 ko 10 duk ya ƙare su. Allah Mutane suna wasa, to shi yasa waɗannan wasannin ko waɗanda ga cewa in ba a aza kuɗi ba halatta ne, wallahi su dawo daga wannan fatawa. Akwai hatsari. Belot a yana belot mallam babu nan can a tuna da sallah ko wani abu. Eh, da feton da kuma Arewa 24, ya ana kallon fina-finai seri, kaga tsohuwa da shekara 70 wai an sa tsohon tsohin serikin da aka sa samanin sawa Nijar, ban sani ba yanzu ko ana sa su ko abin ga. Rosa da Marimar, tsohuwa da shekara 70 ba ta jin Faransai, sai ta zo ta ce mai, ah to yanzu ta zauna Hausa mun kujera, duk abin da aka kwada ni. Ai duk Nijar ba a taɓa yin serikin da ta yi tashi ba irin Rosa. Rosa da Marimar, kai, ai wannan arme da dama ya mutu saboda Rosa da Marimar. Mutum da dama su ya fasa aure, matar da kaka so aure ka zo ana son a tattauna a yi zancen magana aure, ina sai ta ce tana kallon Rosa, har ba mutum ya gaje bar ta je yi wata Rosa da Marimar. Dalai arama a masu yin belot alarama alarama ka san akwai with American, kai alarama akwai with American, akwai kuma belot. Ita ko belot ita a uwarsu dai ita kaga akwai a Scrabble, ai ita ta yan boko ne wanda sun kai ilimi ƙwarai. Akwai dam kuma wanda aka tutturawa, dam wanda ake yin haka. Akwai kuma abin nan, to ita Scrabble ai ta ilimi ce wanda sai an kawo dictionary. Amma ita belot ko mutanen mu waɗanda ba su yi lakwal ba sun iya ta. Ai ita Scrabble sai wanda ya lakwal, wanda ya ilimi. Eh, amma ita belot wannan ana yin ta kuma har da dokoki gare ta da ka'idodi. Kaga in an ka zo akwai faiblesse, akwai carreau, akwai cœur, akwai pique, akwai sang, akwai tuli zatu. Arama. Sannan kuma Alaramma akwai abin da aka ce ma capo, akwai TCC, terrible capo consi. Akwai consi kuma a ce deux fois a mace nan da na a ce an tada ku a rubuta, ana rubuta, ana yi, ana rubutawa. Duk waɗannan abubuwan duk bata lokaci ne. Arama, terrible capo consi a ce an yi muku capo sai ku tashi. Dama da an yi sai an yi cri, kuwa. Cri shine ka faɗi abin da zai wasa in mutum na so ya hau na sama. Sannan kuma akwai dokoki, akwai appel forcé, akwai kuma parlotte, dokokin ta na. Duk waɗanga mutum ya san duk waɗanga ƙa'idodi, amma bai san ƙa'idodin sallah ba, za ka gane kurinka. Abin akwai wani tashin hankali da ya zo 'yan kwana-kwanakin nan, wani abu da ake cewa maquillage, make up, wanda in za a kai mace gidan miji. To wani abu da ya faru, ban so in faɗi garin, a nan na cikin Nijar. Za a kai mace amarya tun bayan sallar la'asar a yi mata make up. Make up English na make, c'est le verbe mettre, M A K E, up kuma U P. To up da English tana nufin sama, an gane ko? Up. Akwai wani lemu da an kai zamani suna ne 7 Up. To makeup in an haɗa gaba ɗaya tana nufin kamar yin kwalliya. To shi ne suke cema da Faransanci maquillage. Tun la'asar ake kan amarya, sai bayan isha'i ake karewa. Kenan kaga amarya ba ta sallar mi magariba, ba ta mi isha'i. To yarinya ce aka yi ma wannan kwalliyar a nan ne cikin Nijar, ban so in faɗi gari. Da an kai mata wannan kwalliya, kwalliya ce wanda wani lokacin ma ango tilasta mai na aka yi, sai ka ji ana ta jika 25, akwai ta jika 30, gashi nan kwalliya ta kwana guda. Kuma akwai hatsari gare ta, saboda an kai mace wannan kwalliya fa, gobe da su in ka gani sai ka ce ba ita ba. Kaga akwai hatsari, gara a irin tamu ta gargajiya. Eh, a ran dan kwalli kwallin nan. Bahaushe ce ba a zaɓen mace ranar sallah, tunda duk mata kyawu gare su da sallah. Yarinya da aka zo aka yi mata makiyaji aka kare sallar isha'i, bayan sallar isha'i ita ce za ta yi sallah. In ko ta ce za ta yi sallah, akwai alwala ciki. In ko an kai alwala, make up ya tashi aiki. An kai yarinya ta ce za ta sallah, ba mammata ta ce mi sallah bakin sallah, ta ce wallahi ta ce ta yi sallah. Kai dai kayya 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 kayya, sai aka ga ta ɗauki buta ta kama zagin yarinya, e iska wani wane ne wane ne.
Babu ruwan hai mi on hani ma kai dai duk abin da suke hudi ta faɗi. Yarinya tana can kurya tana sallah, yanzu sai an ka to doka amarya. Ko da an ka zo gawa an ka iski tana sujada, Allah ya ɗauki ranta. Tana sujada an ka ɗauki ranta. Ashe kamar dai tana jin za ta rabu da duniya. Yasa wannan in ka bi ta mutane, shi yasa duk mutumin da yake son ya kai labari a rayuwa ta ya kyazure ma duniya. Munan duk in ka tsaya kana karatu sai a ita zagin ka, ba ka son shiga mutane, ba ka mutunta mutane, ba ka ba mutane lokaci. Shikenan a zamana tare da ku awa 24 a yi ta hira kuma a zama wani abu. Kai ka taba ganin wanda ya zamna tare da mutane fada ya shekara, e faɗa min, in mutum na hira a fada shekara 500,000 mi zai zama? In mutum na kallon ƙwallo shekara 500,000 mi zai zama? To in kana son ka zan wani abu sai kana saba mu mutane, saboda mutane duk abin da yake da mai kyau ba su son shi. Da wuri lokacin da kake hadda alkur'ani sai a ce kana gudun mutane, ƙyale su. Radda ka kare dole kai zaka shiga ka ba su sallah, kuma sai kaga kowa na son shi koyi da kai. Ko mutum ya ce to wallahi shi ce madare, wallahi kaga mu mun yi sakaci, amma dai ku kan makan. Shi ya gane yayi asara, amma yanzu yana ce madare yayi koyi da kai, amma lokacin da kake karatu yana ganin kai ba kai banna ce kake nan, kana bata lokaci. Shi yasa da biki bikin nan da yawan zamanin bunga da zaman fada da zancen siyasa da zancen wane duk ya hana mu matasa karatu da koyon aiki. Kuma an ƙi gaskiya. Yaushe mutum na ƙoƙarin yayi karatu kuna cewa wai a gayyace shi biki ya zauna sai rana ta faɗi? To yaushe ya har da Qur'ani, yaushe ya zama biki? Kawai muna zama a cewa ne ba yau mutum yake ta yi a karatu ko karatun duniya, in mutum ya bar ƙasa sai baban shi ya mutu, Mamman shi ta mutu, yana can wajen karatu. Balantana aikin addini. Amma munin kawai mutane suna son kawai ka yi rayuwa irin tasu kuma ka kai labari. Wallahi ba kai labari. Tun wanda ya ce kallon ƙwallo zai shiga wasan dam, wasan belot, with American seri seri, wallahi ka shekara 10 kana kallon waɗannan abubuwa, kwakwalwarka ta riga ta kare aiki. In ba Allah ya taimake ka ba, haka za ka mutuwa. Ko na sallan ma wanda ka iya, wallahi sai an komo ana gyara. Haka mu gaya maka mu gaskiya. Eh, waɗannan abubuwa sun shige mu kuma ba mu son mu gyara. Wannan bai dace ba. Addini ba wasa ba ne. Ko turawa da kun ga sun ci gaba a duniya, wallahi ba bacci suke yi ba. Wannan ƙwallon da kuka ga ana yi zam na gari banza na ƙasashen Turai waɗanda ba su iya komi ba, ba su iya kera komi ba, in an bar su ma ƙarshe suna za su zama bandi na gari, su rinka kashe-kashe da sai da ƙwaya da wani abu. Sai an ka ce ya za a yi a sai da hankalin su, sai an ka ce a kirkiro musu ƙwallo. To ita ta sai a yi musu ƙwallo kup kup, in wanga kup ya kare a yi musu wanga, in wanga ya kare a yi musu wanga, su yi ta kuwa. An jeho ƙwallo alramma ta bugi raga, ka yi kuwa, to miyan kai kattan kaddara kawai na jiran kawai wato leda mai iska ta bugi raga, shikenan sai a yi kuwa. To sai an kai ni kai yanzu profesa na Turai mai karantarwa a university da masu kera mota da masu kera jirgin sama da manya-manyan masu laboratoire na magunguna da sauran kere-kere na turawa, kai tambani ka suna zuwa kallon wannan ragaita? To su ta yi su yi kallon ƙwallo kuma su yi kera mota a wani lokaci. Amma muna sai kaga mai kuɗi da mai ma'aikaci da ɗan kasuwa sun aje aikin gwamnati, wani ya aje sana'a tai, wani ya liƙe shago ya ta kallon ƙwallo, wani ba sai ya ɗauki jirgi ya aje aikin ƙasa ya ta kallon ƙwallo ya dawo, ya tsaye da aikin ƙasa sai ya dawo. Kuma wai sai a ce wai Afirka za ta develope, ta develope gidan wa da haka? Don Allah musu abin da muke yi. Waɗannan tambado kuma wallahi Afirka ɗaya ta kai har da limamin juma'a wani bi shi na a shugaban supporter. Limamin juma'a wallahi da limamman karce banda na juma'a da na juma'a da wanda ba juma'a ba, shi na a shugaban supporter ana zamne. Ina wani mallami kuma shugaban supporter. Dan shi a ya ce halil aql salim ya kabalu hada ta Allah. Wallahi muna zagin turawa, lalle turawa suna da hannu wajen cuta muna. Mu ma akwai ɗabi'o'in da muke yi wanda ba baturen ne ba, mu da kanmu muke cuta maka. Salulan nan bata isa ta saka kai wani abu ko ta hana ka kai ga kunna ta kai ga kashe ta. Kai makan ka tsari mana. Ba mu ce sharri ce 100% ba, amma ka san abin daga amfanin ka ka ɗauko, wanda bai amfanin ka hatta da lokaci kana iya sanya maka kanka. Yanzu a China an ce ɗalibai akwai awa ko guda da an ka hidda musu ko minti 30 za a baka salula ka yi researching ɗin abin da za ka yi a amshi ta. Shikenan.
Haka babu son gaskiya ne yan Afirka da ƙasashen Larabawa da Afirka. Babu abin da mun ka kyama irin aiki, kuma babu abin da muka so irin nasara. Shi kuwa wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ku tashi ku yi wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ba mu son aiki, ba mu koyon aiki. Kai duk duniya ni ban taba gani ba. Ina kallo duk duniya banda ƙasashen Larabawa da Afirka, ban taba ganin inda kai an mai gida kuma kai ai yaron abin ga yaron mai koyon aiki gare ka. Wallahi sai Afirka da ƙasashen Larabawa. Mai gida shi zai zuwa wurin aiki ƙarfe 8, yaron shi shi ka zuwa 12. Kuma in ya zo 12 bai fara aiki sai ya aza shayi ya sha firimi, kuma wai aiki shi ka koyo kuma iyawa zai yi. Shin har waɗanda ɗabi'o'in ba shi yiwa da mu ci gaba da su. Shi yasa kuke ganin al'amari na rayuwa da koyo ne ake iyawa. Babu son koyo, baka koyi karatu ba baka iyawa, baka koyi aikin hannu ba baka iyawa, baka sha wahala ba baka iyawa. Mu ko ba mu son koyo, ba mu son mu ba da lokacin mu. Kai yanzu ka ga mutum an ka ce maka alaran mana hafizin Qur'ani na, kai ka taba ganin wanda ya haddace Qur'ani cikin kwana? Ka taba ganin wanda ya haddace Qur'ani fada? Ka taba ganin wanda ya haddace Qur'ani shi na kallon TV? Wallahi kai ina son in san kamar shi. Da an zo an aza karatu kwana uku fit ya gudu. Ka haka wallahi mu gaya maka mu gaskiya, mu gaya ma ƴaƴan mu gaskiya. In ka ga mutun yayi nasara, wallahi tsayawa yayi da kyakkyawan niyya, Allah ya taimake shi. Turawan nan da mu da su kowa a yini awa 24 gare shi. Yadda baturen Faransa ya rayu a ini awa 24, haka ɗan Nijar shi ka rayuwa awa 24. Babu wanda adda awa 25 ko 26 cikin yini. Amma me yasa su suke kere-kere mun ku ba ma yi? Saboda su sun mai da hankalin su ga yadda ake yi. Mu ko ba mu mai da hankalin mu ba, shi yasa ba a iya ba. Allah kai mu mai kyau. Amin. Yace wala ba asa an yu'akhkhiraha ahlul masjid qalilan. Babu laifi mutanen da ke abuta masallaci su jinkirta sallar isha'i kaɗan lishtima'in nasi, saboda mi haɗuwan mutane. Wannan ba ya shahi isha'i kaɗai ba, duk sallar da an kasa yanzu ka kamar ƙauye sai ka iske sallar azhar wani lokaci ana yin ta ƙarfe 3 ko ƙarfe 2:30. Me yasa? Saboda masu tahiya hantsi su yo noma, sai ka iske ƙarfe 1 suke saukowa. To in sun sauko ɗai, kaga kahin su kawo gida da sun ci mi, sun ci awa ɗaya. To sai su yi wanka da wani abu minti 30 sai a tada sallah. Da liman zai ce shi sallah, watakila da shi kaɗai da sallah ko da shi da mutum biyu, sai a jira sai sun taho duk cikin lokacin ta. Ita ko la'asar wani bi sai su yi ta ƙarfe 4 ko 4:30, saboda masu sabkowa bayan la'asar su zo gida, an gane ko, su ma su samu su yi wanka sai a yi sallah tare da su.
Wannan bil munasaba.
Na'am.
Kamar yanzu ana saukowa ƙarfe 2.
Na'am.
Ana iya sanya wani masallaci ƙarfe 2 ko 2:30.
Kamar masallacin da ke cikin lakol misali. Yanzu misali lakol akwai waɗanda suke sauka misali a ce ƙarfe 2:30 ake sauka ko? To shikenan ana sauka ƙarfe 2:30. Mun gane ko? Sai a yi alwala, sai a yi sallah, sai mutane su tafi su. Labas. Amma ya zama to masallacin mi na cikin makarantar ne, tunda abin yana da alaka da makarantar. Mun gane ko? Eh. Wa yukrahu an-nawm, an karhanta yin bacci qablaha, kafin ta ita sallar isha'i. Saboda tana yiwa kai bacci shikenan, dama abin da shedan ga so kenan. Eh, da ka kwanta da ka ji an ce Allahu akbar, kana tashi da ka sallar isha'i sai ka je lokacin sallar asuba. Eh. To ko ka sa revey, abin da ke cewa revey alam, wani lokacin ba baka ya tashi tunda shedan shi son nashi kai. Ita sallah ma ni akwai wata al'ada, idan lokacin sallah yayi kusa da minti 30, to in dai ba akan balaguro nake ba, hankali na ya koma ga sallah. Duk inda nake, in dai minti 30 sun kai saura, to in ka ga na daga na bar wurin da akwai masallaci, to uzuri na gare ni. Sannan ko zan daga, to alwala zan yi, saboda ko ta kama ni a hanya, shedan ka bari zama ba babu alwala, saboda duk mutumin da yake zama da alwala sihiri ba zai kama shi.
Na'am. Sai.
Ni ko fitowa zan yi daga gida sai na yi alwala.
Allahu akbar.
Idan kuma ina karantarwa ko alakwal in muna kur in alwala ta kare, to da na hito abu na farko wanda zan fara shine in yi alwala, ba na zama babu alwala. Sannan kuma ko da za ka ɗaga dandan zuwa nan lokacin sallah ya matso, yi alwala daga gidanka, saboda kana fita in kana da alwala duk inda ake sallah shiga za ka yi. Amma in baka da alwala sai ya ce bari in kai can, bari in kai can, shi an dalilin baka samun sallah.
Wa yukrahu an-nawmu qablaha wal hadithu ko wal hadithu li ghairi shughlin ba'daha. Wal hadithu kuma ana kyama kenan, wa yukrahu al hadithu, an kyamaci mutun yayi hira, mutane suna hira li ghairi shughlin, in ba da wani aiki ba, ba'daha bayanta. Ma'ana bayan sallar isha'i ana so mutane su je su kwanta. Ko da misali an kare sallar isha'i ba wani aiki, an gane ko, sai ka je gida. In ka je gida akwai ayyukan da zaka dan yi, kaga an yi sallah 8 misali ko 8:30, to in ma baka yi saurin kwantawa ba, kaga ka samu awa 1:30 zuwa 10, shikenan 11 sai ka kwanta, kaga sai ka samu jami'in sallah asuba. Amma wani sai ka ce aka maka Allah ni wallahi sallah asuba ɗin nan ni yanzu wallahi na kai shekara nawa ba ni samun jami'in sallah asuba. Sai ka tambaye shi karhe nawa ka kwanta. Ka riƙe salula sai karhe 3:30 na dare ka kwanta kuma ka samu jami'in sallah asuba. Mi ka ai da gani kai ka san kai na addalilin baka samu wannan ba. Gagayu daga yin baye sai an ce Allahu akbar sai su kwanta. Bayan an kare shan shayi da shan shisha da kowace tsiya, wai ana kiran sallah asuba suke su kwanta. Allah ya kyauta. Kuma wannan ya ku yan uwa, musamman lokacin azumi, shedan yana kada mu cikin wannan tarko. Mutum ya zo a yi ƙiyamun laili da shi sai karhe 3:30 na dare, 4 sai ya taya kwanta. Ko da suka falkawa karhe 9. Yau ai gara ma baka ji ba. Sallar ƙiyamun laili sunna ce. Sallar asuba. To ya an ka yi ka zo ka yi sallah sunna ka bar farilla? Wannan kuskure da yawan mutane suna aikata shi. Gara ma baka ji ba. In hankuri za ka yi kwasare bai shi sama sallar in ma ka san abin nan karhe 4 ka yi haƙuri, in ka yi sahur ka yi sallah sannan ka kwanta. Amma ka kwanta karhe 4, wai ka hito karhe 3 ko 3:30 daga lokacin sallar asuba, sallar qiyamul layl, kana kwantawa shikenan. Sai ga mutum ya taho, amma bai yanzu ya taho karhe 3:30. Abu na farko sai shi sahur. Bai yarda ya kwanta bai sahur dan ya san halaka. Nan kotun da sallah ta ba kulwa ne.